Mace ce ko? Na'am.
Ta shigo, ta shigo a bata Shigo a bata Kalma.
Ofis ɗin liman shikenan, ta shigo ta karɓa. Haka Allah ke al'amarinsa. Shi musulunci kullum ƙaruwa yake yi, kullum musulunci shi ƙaruwa yake. A yanzu ma da muke maganar nan, insha Allah, Allah ya kawo mana wata baiwa daga cikin bayin Allah wanda za ta karɓi wannan kalma ta shahada. My sister, you are welcome. Do you speak Hausa? You speak English? Are you from America or London? Edo State. Islam is accepting that there is no deity worth of worship, no deity of any kind worth of worship but Allah subhanahu wa ta'ala alone. Who created the seven earth? God. Good. The earth we are living, who created it? You. Who created you? Who gave you life? Who will take the life from you? That God alone should be worshipped. You don't attribute partners to God.
Okay.
And as such, you will repeat after me. Ashhadu Allah ilaha
Allah ilaha
illallah illallah wa ashhadu
ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam.
anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi. My sister, at this moment, you are a Muslim. We are not better than you.
Okay.
For those of us that have been Muslim for 100 years, we are equal before Allah now. And let me assure you one thing, you are even better than us before Allah now. You are better than us. Do you know why? All your previous sins have been forgiven right away. Al-Islam yajibu man qablahu. But we, our sins are there. We're seeking Allah to forgive us, but you have been forgiven completely now. So as such, Islam is a religion of knowledge.
Okay.
The first thing I enjoin you to do is immediately after Salah, enroll yourself in one of the Islamia. Where do you live?
Kubwa.
Kubwa. Good. We have a lot of Islamiyas. I think you've been seeing the married women.
Yeah.
Aha. You will enroll yourself in one of the Islamia so that you will practice this religion with knowledge. It is a religion of knowledge. May Allah subhanahu wa ta'ala accept your Islam, Forgive you your sins.
Amen. Amen.
And you are our sister, inshallah ta'ala. Are you married?
No.
Oh, you are not married. Oh my God.
What her name?
What is your name and what name do you choose to have now?
I'm Nana Aisha.
Nana Aisha. Nana Aisha. Nana Aisha is single, still searching, but searching for a good brother, for a husband. So, please, your application can come through me, so that, yeah, don't worry, you can come through me so that I will scrutinize you to see if you're qualified. Nana Aisha, thank you very much. We appreciate you.
Thank you, sir. Thank you, sir.
They'll tell you what to do, and you immediately go and take your bed now so that you pray this salat with us, inshallah ta'ala. Allahu Akbar. Jama'a, Shirka yana ɗaya daga cikin abin da ya ja mana musibin da muke fama da shi a yau.
Shirka.
An wayi gari Cikin 'yan siyasa za ka samu masu shan jini, masu cin pepper soup na jarirai.
'Yan siyasa.
An samu daga cikin sarakuna akwai masu shan jini, masu cin pepper soup na jarirai. An samu daga manya-manyan generals na ƙasa, an samu su ma daga cikinsu akwai masu cin pepper soup na jarirai suna shan jini. An samu daga manya-manyan DIGs da AIGs da commissioners na police na ƙasa akwai irin waɗannan mutanen. Ƙungiya ce. Kuma abin da zai baka mamaki, har cikin malaman addini wallahi akwai irin waɗannan mutane. Wai me suke nema? Suna neman supremacy, suna neman izza, suna neman buwaya. Alaramma, idan ana neman buwaya, ina ake zuwa?
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا.
Ma kana yuridu al-izzatu falillahi izzatu jami'a. Duk wanda yake neman buwaya, Ya kama Allah, zai samu buwaya. Duk wanda yake neman ya gagara ga maƙiya, kama Allah. Ba ruwanka da boka, ba ruwanka da ƙungiyar asiri.
Fafiru ila Allah.
Jama'a, shirka tana ɗaya daga cikin abin da ta samu yau muna wahala a cikin wannan ƙasar. Mutane sun saki Allah.
Na alfahari.
The godfatherism, the godmotherism, ana ganin shine abin da yau in baka da shi a Najeriya ba za ka yi rayuwa ba. Ƙarya ne. Mu ba mu da godfather, ba mu da godmother, amma kuma gashi muna rayuwa. Ko ba mu rayuwa? Sannan ne godfather, ran da kwanaki da aka ɗiba masa a duniya ya ƙare, dan Allah ku gaya mu wani irin gudunmawa ne godfather zai bashi kar ya mutu?
Babu.
Shi ma idan godfather ya zo mutuwa, kai wani gudunmawa za ka bashi kar ya mutu? Ashe idan kana buƙatar godfather, riƙe Allah.
فتوكل على الله.
Fatawakkala ala Allah, mu dogara ga Allah tabaraka wa ta'ala, mu riƙi Allah tabaraka wa ta'ala. Na'am.
إنك على حق المبين.
Wallahi idan kai haka, innaka alal haqqil mubin, wallahi kana kan gaskiya bayananiya in ka kama Alqur'ani, ka kama sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده.
Fatawakkala ala alhayy alladhi la
La yamutu.
Jama'a, idan za ka riƙe, ka riƙe Allah wanda baya mutuwa. Idan za ka dogara, ka dogara ga Allah wanda baya mutuwa. In za ka roƙa, ka roƙa a gurin wanda nashi baya ƙarewa. In za ka roƙa, ka roƙa a gurin wanda in yana baka baya lissafawa. Shine Allah. Jama'a, muna ganewa? Shirka musiba ce. Allah rama jika cikin Suratul Zumar, wa'yansu idan suka riƙe wayannan mutane, aka ce me dalilin da yasa kuka riƙe su? Suna cewa ai mu riƙe su ne dan su
والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى.
When they choose to hold on to somebody beside Allah subhanahu wa ta'ala, and you ask them, why are you holding on to somebody beside Allah when Allah is the living? They'll tell you, we are doing that so that those that were holding on to them will take us closer to Allah subhanahu wa ta'ala. My brother, that man you're holding on to, thinking that is pious enough to take you closer to Allah subhanahu wa ta'ala, you might be better off in terms of faith and purity than him before Allah subhanahu wa ta'ala. So why not hold on to Allah directly, forgetting anybody?
فكفرت بأنعم الله.
Allah says, فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ. We are going back to our discussion. They choose to be arrogant. They choose to be ingrate over what Allah subhanahu wa ta'ala has showered upon them.
وأذاقها الله لباس لباس
فَأَذَاقَهَا اللَّهُ And Allah tabaraka wa ta'ala chooses to test them with the chastisement, with the torment
الجوع والخوف
of hunger and unnecessary fear.
Before.
Unnecessary what? Fear and unnecessary hunger. Look, let me tell you one thing you don't know, or one thing I want to remind you.
Majority are having ulcer.
Look, let me tell you today. If you eat, after 2 hours, you are already hungry again. True or false? Just eat. After 2, 3 hours, you are hungry again.
What happened?
In the past, was it like that in the past? Somebody can choose to eat breakfast in the past and will not eat again Till dinner.
Till dinner.
And it's not fasting and it's not hungry because the food was having a lot of barakah. But today, the barakah is so small in what we eat. The barakah is so small in what we wear. The barakah is so small in everything in our life today because of the atrocity we are committing before Allah subhanahu wa ta'ala.
Majority are having ulcer unnecessarily.
And in the past, they say the ulcer is sickness for those that don't eat within the time limit they are supposed to eat. But today, the story is different. Even children are now born with ulcer. Hypertension was for the elderly ones in the past.
You must be 60, 65, 70 and above. But today, children are giving birth with hypertension.
Hausa.
Jama'a, Ciwon yunwa, ban san ko kun lura ba, da za a ce ai mutum baya cin abinci akan lokaci ne ko shi ya haifar da ciwon yunwa.
Kun lura?
To yau idan ka je ka duba 'yan Najeriya gaba ɗaya, Kusan naira, wato kusan mutane miliyan 200 kamar yadda aka yi a sashe, za ka gan cewa good number na mutane suna fama da ne?
Shugabannin. Ulcer.
Ulcer.
Stomach ulcer.
Kowa ka duba ulcer, kowa ulcer. Wa'yansu ma nasu ulcer bai tashiwa sai a Ramadan. Idan an ce an ga watan Ramadan ya kai malam.
Ulcer.
Na fara jin alama, wai alama wai ulcer. La ilaha illallah. Sai Allah ya jarabci mutane da ne da tsoro, Allah ya jarabci mutane da yunwa. Sai ka ga mutum cikin babban riga ya kafa hula ya ajiye ta a goshi.
Yana jin yunwa.
Wallahi yunwa yake ji. Ka ga mutum cikin suit ya ɗan wuya a cikin Abuja, corporate beggars. Kasan muna da corporate beggars. Kasan duk babban gari salon komai nashi ma daban ne. Da yake Abuja babban gari ne, beggars ɗin Abuja sai suka zama corporate beggars. Sai kana tsaye sai ka ga mutum ya zo da tie, sai ka ɗauka yana aiki a banki ne. In ya sai shi, "Excuse me,"
Sai
ce, "Please, muna ina ne nan, beggar?"
Beggar.
Ne ce, "Please, I'm going to Area 10 and I'm exhausted." Ba wai is exhausted ba, dama can lift ya kawo shi, ko sisi bai da shi, amma yanzu yana gaba is exhausted. Eh, dan Allah ka taimaka masa, zai je Area 10. Ka ɗauko 500 ka bashi, sai ka kalle shi, shi da ke neman 500 a hannunka, in ka kalle shi daga sama har ƙasa sai ka ga kai bai ma adalci ba. Amma kuma saboda imani na musulunci sai ka ɗauka sai ka bashi. In ya je gaba haka zai sake yi, in ya je gaba haka, kamin ya mai haɗa 5,000, to da shi zai je cefane a gida. Kaga wannan boni ya ci shi, boni ya ci shi. Saboda me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ne da roƙo, unnecessary roƙo ta zama ita ce sana'ansa, to ya shiga uku. A filin alkiyama, in ya tashi a filin alkiyama, za ka ga fuskarsa gaba ɗaya babu nama, skeleton. Duk wanda ka ga ya tashi da wannan siffa, to a duniya ya ne da roƙo ta zama sana'a.
Allah ya kiyaye.
Saboda haka jama'a mai hatara, mu nemi sana'an yi. Wata rana wani ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo roƙo. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a haɗa kuɗi, aka haɗa kuɗi. Ya ce a je kasuwa, aka je kasuwa. Ya ce a sai masa gatari, aka sai masa gatari. Manzon Allah ya rata masa gatari a kafaɗarsa, ya ce shiga daji ka je ka yanko itace, ka zo ka saida, ka ciyar da iyalanka, ya fi ka bi ka je kana ta roƙo, kana ta maula a gurin mutane. Je ka, Allah ya sanya wa wannan gatarin albarka. Wannan bawan Allah yana tafiya, yana farawa, kamin wani ɗan lokaci ya zama mai Ya zama mai kuɗi.
Mai kuɗi.
Saboda ka Islam, musulunci ba ta encouraging lalaci. Ba yadda mutane suke tunani ba ne. Perception ɗin mutane about Muslims and Islam is wrong. Islam does not encourage begging. Besides, Islam is against begging. The Muslims are not lazy people, and Islam is not a lazy religion, and it's not a religion for the lazy ones.
Please wake up.
So Muslims,
Arise.
Let's wake up to our responsibilities as fathers, as husbands. That will be much more better for us.
Wal khawfi, ada muna da aminci.
Jama'a, ku duba ku gani irin aminci da muke da shekara 40 da ya wuce. Kai, shekara da ma yayi yawa. Shekara 30 nan kurkusa da ya wuce, shekara 30. Dan Allah, ko ƙarfe 1 aka bugo aka ce akwai matsala a Kaduna da ta shafi mutum, tashiwa kawai zai yi, ya sallami iyalinsa, ya shiga mota, ya buga mota, ya kama hanya. Jama'a, haka ne? Kun shiru.
Yanzu ka isa.
Jama'a, a lokacin kuma in ya kama tafiya, sai ya wuce Jere, ya wuce Katari, sai mota ta lalace, sai ya fakin a gefen hanya, sai ya sauka da kujera, ya koma ya kwanta, ya ta bacci, sai gari ya waye sannan ya tashi.
Ne bakanike.
Jama'a, haka ne? Jama'a, yau idan ka kama hanyar Kaduna kana tafiya, kana zuwa sai ka hangi mutane uku huɗu suna tsaye a bakin titi. Dan Allah, me direba yake yi? Sai ga yana rage wuta, yana slowing down. Inda dare ne, yayi full light, yayi dim, yayi full light, ana zuwa kaman ba za a je ba.
Tsoro.
Saboda me? Ana monitoring da yake faruwa a gurin. Wannan shine alkhawf din da Allah yake magana ai. Allah ya jarabce ku Da bala'i ta yunwa, ya jefa muku bala'i ta tsoro.
Kana gida.
Mutum yana tsoro ma bai san me yake tsoronsa ba.
Kana
An yi lokacin da yake zaka ga mutane an tashi ana ta gudu.
What happened? Nothing.
Me ya faru? Sai an zo an tsaya, kowa yana haƙi, sai a tambaya me ya faru, ce wallahi arama me ya faru, ce wallahi ni ma ban sani ba, kawai na ga an taso da gudu ne kawai ni ma na kama hanya, ni ma wani tambaye ni ya aka yi, ce ni ma ban sani ba.
An bar Allah.
Me ya ja mana wannan musiba? Abin da ya ja mana wa'annan musibin shine barin Allah. Fa kafarat Da an'umillah, butulcewa ni'imomin da Allah ya mana shi ya ja mana wa'annan musibin.
bi an'amillah.
Ya kace gaba? Na'am. Fa kafarat, na'am.
فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Da wayannan bala'o'in da Allah ya jarabce mu da shi, da aka yi mana rigan yunwa da kuma rigan tsoro, Allah ce fa ba zalunci aka zalunce mu ba, a'a, bima kanu yasna'un, saboda ayyukan da muka gabatar da shi da hannayenmu ne.
bima rigan
Zahara al-fasad fil barri
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس.
Ya Allah yake yi?
ليذيقهم بعض الذي عملوا
la'allahum yarji'un. Allah ce zahara al-fasad fil barri wal bahr. Allah ce barna ya bayyana, ya yawaita a doron ƙasa, barna a cikin teku.
Fatun laya. Ko ina ɓanna yake, sama da ƙasa.
Sama da ƙasa barna, tudu da ruwa barna. To cikin wannan barna, kusanta Allah shine zai rage mana waɗannan musibin da muka samu kawunan mu a ciki.
واتقوا الله، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم.
Mu kiyaye Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan mu yi gyara na sulhu da daidaituwa a tsakanin mu mutane.
Ba ma son juna.
Mu so juna jama'a.
Ba ma tausaya ma juna.
Mu so juna jama'a. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbai a cikin masallaci kamar yadda muke zaune cikin masallacin nan. Sai manzon Allah ya yi wani magana, yace sayatliu alaikum rajul min ahli aljanna, yace wani mutum daga cikin mutanen aljanna yanzu zai shigo masallacin nan. Me ya faru? Sai ko kallo ya koma ina? Ya koma bakin ƙofa. Ana nan shi kenan sai ga wani mutum ya shigo. Gari na wayewa, manzo Allah ya sake maimaita irin wannan kalmar cewa lalle fa wani daga cikin ma'abota gidan aljanna na nan shigowa. Sai wannan mutum ya sake shigowa. Aka zo na uku, mutum ya sake shigowa. Sai aka samu ɗaya daga cikin sahabbai yake bari in bi wannan mutum in gan wani irin ibada yake yi har ya samu shaidan aljanna a bakin da ba ta ƙarya, bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan da aka sallame sallar isha'i, ya tashi ya bi shi. Da ya bi shi, sai ya nemi ya bakwance shi na kwana 3, sai ya ba shi dama na karɓarsa kwana 3. Jama'a, me zai faru? Dare yayi, sai ya ɗauka wannan mutum yana sallah ne cikin dare, baya bacci. Da dare yayi, tun da mutumin ya tashi, wannan sahabi ya tashi, sai ya raka'a biyu. Yana yin raka'a biyu, shi kenan sai ya dan karanta abin da zai karanta na Qur'ani kawai, shi kenan sai ya kwanta bacci. Asubahi na yi ma aka kiran sallah ta farko, shi ya tada shi. Ka gani da canki daidai ba. Sai ce to tun da ba sallah yake cikin dare ba, wala Allah azumi yake yi. Gari na wayewa lokacin kalace, ya ɗauko abinci, shi ya fara cin abincin, har yanzu dai da canki daidai ba. Sai da aka samu kwana 3, ya kasa gane wani irin ibada yake ya samu irin wannan yabo da irin wannan kyauta daga Allah. Wanda aka cika ta uku, sai ya gaya wa wani sahabi ya ce dan Allah ina gama ka da Allah, ka gaya min wani irin aiki ne kake yi ka samu shaidan aljanna daga bakin da ba ta ƙarya. Ya ce to ni dai iya sani na dai ba wani aikin da nake yi, amma in akwai abin da nake ma abu ne guda ɗaya tak, shi ne ka ganni ɗin nan tun da na yi wayo ban taɓa kwana da wani ina riƙe da shi ina kule da shi a cikin zuciya ba. Babban magana.
Afuwa.
Jama'a kuna ji? Bai taɓa kwana yana kulle da wani a cikin zuciya ba. Duk abin da kai masa, In yi sallah cikin dare, ya gama azkar ɗinsa cikin dare, ya hau makwancinsa zai kwanta, yana yafe ma duk wanda ya masa laifi a duniya.